Manyan Mata Season 7 Episode 1. Shin me gaskiyar batu game da shirin Manyan Mata? Shin an riga da an kawo ƙarshen shirin ne ko kuma kawo yanzu za a ci gaba wato da haska wannan ƙayataccen shiri? Saboda haka dai ku biyo mutum daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin mu warware muku zare da abawa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Domin fa har kawo dai yanzu mun san da cewa masoya suna nan suna jiran wato a dawo haska wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Manyan Mata, wanda a yanzu haka kusan zamu iya cewa an shafa watanni ba a dawo haska shirin ba. Wannan shi dalilin da yasa muka zo domin mu sanar da ku wato gaskiyar abin da yake faruwa akan shirin Manyan Mata, wato shiri tilo guda ɗaya da ake kawo daga kamfanin Avnur Entertainment, wanda mun san da cewa abubuwa da dama sun faru a cikin wannan ƙayataccen shiri, rikici da dama. A Manyan Mata shiri ne mai ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Wannan ma shine dalilin da yasa wato mutane suke matuƙar wato son wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma mutane suke matuƙar wato bibiyar wannan ƙayataccen shiri ɗin mai dogon zango mai taken suna Manyan Mata. Wato a wannan ƙayataccen shiri ana kawo shi ne daga kamfanin Avnur Entertainment. Wato za mu iya cewa producer wannan ƙayataccen shiri shine Abdul Ahmad Mai Kwashewa kenan. Laila a yanzu haka an daina nuno ta a cikin shirin Manyan Mata, amma insha Allah muna sa ran wato a season 7 a dawo da ita. Sannan kuma Nadiya za mu iya cewa kawo yanzu dai zuciyarta ta riga ta yi sanyi. A baya wato ba ta son ta koma ƙungiyar Manyan Mata, wanda wannan shi dalilin da yasa aka ɗauki wato Karima aiki. Karima ta ci gaba wato da kula da gaba ɗaya lamarin Manyan Mata, duk da dai wato Karima tana ganin cewa kamar ba za ta iya ba, amma mene, ministan mata ta ce za ta iya, kawai ta yi duba da ganin cewa ai idan ma har tana tunanin cewa ba ta yi boko ba ne, ai akwai mutane a kusa da ita wanda za su kama wato bata shawarwari, ba ita kaɗai za ta yi wannan aiki ba. Wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe wato a Karima ta nemi umarnin a amincewar mijinta, sannan kuma mijinta ya amince. Kuma lallai babu shakka daga nan ne Karima ta fara fita aiki. Sai dai daga ƙarshe kuma abin da wato mijinta ya fujiro da shi wato bai yi mata daɗi ba, duba da ganin cewa 'yan siyasa wato sun zo sun samu mijin Karima sun yi mai magana kan cewa wato suna so ya yi wa Karima magana kan cewa ta tallata su wato a ƙungiyar Manyan Mata. Amma kuma a daidai lokacin da wato mijin Karima ya zo ya same ta da wannan magana, Karima fa ta nuna ba za ta yi ba, ta nuna ba za ta amince ba. Su ɗaya ba, su biyu ba, su uku ba ya same ta da wannan magana, amma duk da haka ta ƙi ta amince. Shi kuma gashi an jiƙa shi wato da kuɗaɗe masu yawa. Wannan shi dalilin da yasa ya takura mata. Sannan daga ƙarshe kuma ba bayan wato ta ƙi, ya ce to dolen doliya idan har ba ta yi wannan abu ba zai sake ta ta koma gida. A da ita kuma Karima take ganin cewa fa ba za ta iya yin wannan abu ba. Wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe kawai wato Malam Sadi ya ce ya saki Karima. Abin ya matuƙar wato yi wa Karima ciwo, duba da ganin cewa kamar fa ita ce wato gatan wannan gida, ita ce take samowa wato ta ciyar da wannan gida. Kusan za mu iya cewa mata uku ne a wannan gida so, amma kuma wato kusan kowace mace mun san da cewa Karima ita ce wanda take ciyar da su, har da yaran gidan gaba ɗaya suna cin arzikin Karima. Amma mene, daga ƙarshe wai ya ce wai ya sake ta. Hatta Audu fa bai ji daɗin wannan saki ba, duk da dai baya gari, amma lokacin ya dawo, so bai ji daɗin wannan saki da mahaifinsa wato yayi ba. Lalle babu shakka a cikin dai wannan ƙayataccen shiri a yanzu dai haka za mu iya cewa wato a Dr. Sangofa ya riga da ya rasu. Sannan kuma a yanzu haka wato babban yaronsa shine ya ci gaba da gudanar da harkar siyasa, duba da ganin cewa dama a baya ma wato yaron nasa shine wanda yake ba wato Dr. Sango shawarwari akan abubuwan da suka shafi siyasa. Sannan kuma mijin Nadiya wato da kansa shine ya jawa Laila wato baƙin jini a wajen mutane, duba da ganin cewa matarsa ta gaya mai sirrin abin da yake faruwa. Ita Nadiya ba taɓa tsammanin cewa mijinta zai iya zuwa ya siyar da wannan sirri da ta gaya mai ba, amma mene, daga ƙarshe sai ya je ya siyarwa su Dr. Sango. Kuma bayan ya sayar musu suka bashi kuɗi. Tun daga nan fa duk lokacin da ya ƙara bibiyar su kuma sai su kama nuna mai cewa ba sa tare da shi. Mun san da cewa ya ci ubansa a daidai wannan lokaci, shi karan kansa sai da ya dana sanin wato sayan musu da wannan sirri. Duk da dai kawo yanzu mun fahimci cewa babu wani dana sani a fuskarsa, kuma ma a yanzu haka ya dawo wajen Nadiya, so yake kuma da ita. Nadiya ta nuna cewa fa ba za ta aminta ba. Wani shi dalilin da yasa wato yake cewa so yake wato ya ɗauki wannan a ya tashi, ko kuma in ce ɗana shi. So amma mun san da cewa Nadiya ba za ta bari ba, duba da ganin cewa ba wannan ɗa bane wato yake kawo shi. Kawai abin da yake kawo shi, so yake ita Nadiya ta koma ɗakinsa, sanadiyar ya samu labarin kan cewa ta koma ƙungiyar Manyan Mata. Shi a tunaninsa wato za ta koma ne ta ci gaba wato ta kawo musu kuɗi. So daman shi a burinsa kenan. Kuma dama kuskuren ma da aka samu a baya, mun san da cewa sanadiyar wato ya kasance mayan kuɗi, wannan shi dalilin da yasa aka samu wannan matsala, ya je tona wato mahaifin Laila asiri, wanda hakan ne ya jawo wato rashin lafiyar mahaifin Laila, har ma daga ƙarshe kuma ya rasu. Gaskiya, maganar gaskiya, mahaifin Laila ya riga da ya aikata laifi a baya, amma ya yi da na sani, ya tuba. So saboda me za a zo a ɗauko tsohon labari, tsohon zance, kuma a zo yanzu haka a yaɓa wannan mutumin? Gashi daga ƙarshe ya fara wato kamuwa da rashin lafiya, kuma daga ƙarshe ma ya rasu.
Kun ga kenan gaba ɗaya abin da ya faru laifin su ne. Kuma ita Laila tana ganin cewa sanadiyar ta shiga wannan abu ne da ya shafi siyasa. Wannan shi dalilin da yasa aka bankaɗo mata wannan abu. Kuma daga ƙarshe ta haƙura da sabgar siyasa, ta yi tafiyanta, ta ma bar ƙasa gaba ɗaya, ta daina wa Nadiya magana. Nadiya ta wato kiranta a waya, amma ina, Laila ta ki ɗaga. Sannan daga ƙarshe ma Laila ta rufe wayan nata baki ɗaya. So amma me, daga ƙarshe a daidai lokacin da wato aka samu matsala tsakanin Karima da kuma mijinta, da Karima ta ajiye aikin manyan mata, wannan shi dalilin da yasa minista ta sa a wato a samo Nadiya ta ci gaba da wannan aiki. Nadiya ta nuna cewa ba ta interest fa a yanzu, amma da Laila ta kira ta, ta ji daɗi. Ba ta taɓa tsammanin cewa Laila za ta kira ta wato a wannan gaba da ake ciki ba. So Laila ta kira ta, ta nuna mata cewa fa ta yafe mata abin da ya faru, kuma ta fahimci ba laifinta ba ne. So saboda haka yanzu haka ta je ta ci gaba da wato aikin manyan mata. A nan ne fa Nadiya ta ji daɗi sosai da sosai, sannan kuma ta je ta ce za ta ci gaba da aikin manyan mata ɗin. Haka zalika muka tsallaka ɓangaren Safwan. Safwan fa ya riga da ya rasu sanadiyar wato sharri da Hajiya ta mai. Sannan kuma a yanzu haka gashi abin ya dawo kanta. Daga lokacin da ta ji cewa wato ya mutu, daga lokacin ne fa ta tona kanta da kanta asiri. Kuma yanzu haka kowa ya riga da ya san halin da ake ciki. Shi karan kansa wato mijinta sai da ya ji kunya da ƙarshe. So me za ku iya cewa game da soyayyar Hajara da kuma Mubarak? A nan dai muka zo ƙarshen wannan a ƙayataccen shiri. A nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Sannan za mu so wato a ku yi mana subscribing idan yau ne farkon ziyartar ku, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta like idan har bidiyon na ya burge ku. Muna matuƙar godiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon.